Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Gidansa ya so mai isa ya buɗe sashinsa, ya shiga ya aje kayan hannunsa, ban ɗaki ya shiga ya tara ruwan wanka mai ɗumi ya sake wanka, sannan ya nemi abinci ya ci ya ƙoshi. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya zaɓi kayan da yake gani sun dace da irin wannan lokacin ya sanya, ya tsaya gaban madubi yana taje kansa game da kallon kansa yadda kayan suka amshe shi. Tuna abin da ya faru tsakaninta da Muhsin yayi, tsaki ya ja, wato ita mai taurin kai ko har yau ba ta kallon laifinta sai wani take ɗora alhakin faruwar komai ba tare da ta duba nata laifin ba. Aikawa ya so yi direct inda dole ta karɓi saƙon, amma haka nan ya je yana son ya je ya ga hawayenta, ya takale ta ya kuma tsone zuciyarta. Sai ya aje kum ɗin yana ɗaura agogon fata, sannan ya zauna ya ɗaura takalman sai ya feshe jikinsa da turare, ya ɗauki kiɗin motar sai ya fita. A hankali yake tafiyar kaman ba zai je ba. Karan farko da zai fara zuwa gidan Anti Zubaida kenan, ya ɗan yi nauyi a hanya, hakan yasa bai isa ba sai ƙarfe 6:50 suka rage kenan a yi sallar magariba. Mai gadin gidan Anti Zubaida ne ya iso ya bashi hannu dan su yi musabaha. Cikin tantama ya ɗan yi jim dan yana ganin bai kamata su yi hannu da hannu ba. Mu gaisa mana abokina, baka san ladan ne? Da sauri ya mika masa suka gaisa. Ina son magana da wata yarinya Shahida a gidan nan ne. Cikin washe baki ya ce au aukar da kai ne angon. Murmushi kawai ya sannan ya sake cewa idan ka shiga matar gidan zaka sanarwa zuwa na, sannan ka turo min Faruku ko Haidar. To to to, ya faɗa yana juya zuwa ciki. Sannan saƙon kiran ya same ta tana ɗaki tana shiryawa bayan ta gama mitar wankan turaren da Anti Zubaida ta kafa nata dokar shi. Turaren nata na da daɗi da ƙamshi, amma tana dalilin yinsa ke ƙona mata rai da dagula mata lissafi. Tsaki ta sha sanda Huda ta gaya mata ana kiranta ta shiga mita. Wai wani irin kira ne da baki haka tun ɗazu ba za a bar mutum ya huta ba, haka kawai kana zaman zaman ka da ta tare zaune tsaye cak. Ni wallahi na gaji da waɗannan abubuwan, daga wannan sai wancan. Haka ta shirya ta zari hijabi ta fito. Bakon na waje ai, Anti Zubaida ta ce da ita sanda ta ga ta tsaya ta mata turis. Haka ta juya ta fita kaman za ta fashe. Faruku ta soma hangowa cikin ɗakin saukar baki na motsi da alamar hira yake zubawa. Harara ta zabga masa duk da bai ganta ba. A haka ta isa ta yaye labulen tare idanunsa suka sauka cikin na juna. Yawun bakin ta ya tsaya, kowannen su na kallon dan uwan shi ba tare da ya ɗauke ido ba. Gani ya kamar ba ita ba. Fatar ta ta sake sauya kyanta kamar an matso shi. Shi kamshin ta ya soma cika wajen. Shi ma kwarjini ta ga yayi mata. Shigar ta amshe shi yayi kyau, ya sake zama cikakken mutum da hankali da ilimi suka ratsa shi. Ita ta soma janye idanunta ranta a haɗe tsab ta taka zuwa ciki tana duban Faruku. Sai ya miƙe. Anwar ya ce zan neme ka kafin na wuce, kada ka yi nisa. To yaya, ya faɗa yana ficewa. Sai da ta ga fitarsa sannan ta zauna hannun kujerar da ke a dab da bakin ƙofar fita, tana son tsare shi da ido dan ta karanci me ya kawo shi, amma bata san me yasa take jin rashin ƙwarin gwiwa ba. Ta mai da idanunta kan tafin hannunta tana murzawa ba tare da ta ce masa uffan ba. Hakan ya bashi damar kafe ta da ido, ya soma kallonta tun daga yatsan kafarta zuwa saman kanta, yana jin wasu tagwayen abubuwa na faɗawa cikin zuciyarsa. Ɗaya na sanya gar ɗaya gami da rinjayarsa, inda daga ƙarshe ɗayan yayi galaba sai ya runtse idanunsa ya bar kallonta saboda wani ɓacin rai da ke son shaƙe shi. Kullum kwanan duniya yana son sassautawa kanshi, yana son ya daina ganin baƙinta da baƙin abin da ta aikata, yana son abin da idanunsa suka gane masa da hotunan da ya gani su ɓace daga idanunsa ko zai samu salama da rangwame, amma hakan ya faskara. Sai komai yayi kamar zai goge sai ya sake dawowa sabon fil a ransa. Walwalar da yake jin kamar za ta samu a ruhinsa ta dusashe, sauran faragar fuskarsa ta ɓace ɓat. Zaman kurame ne ya ci gaba da wanzuwa tsakaninsu har na tsawon wasu mintuna. Sai da ya gama zaman shi don kanshi sannan ya miƙe cikin wani tako ya isa dab da ita, ya tsaya a kanta, kana ya rankwafa gefenta har tana iya jiyo kamshin. Ya je envelope ɗin hannun shi ba tare da ya ɗago ba ya ce mata baki iya gaisuwa ba sai ka ce a gidan mashaya inda kowa ke ogan kanshi. Kar ki tsammaci zaki je gidana da wannan ɗabi'ar ki tsira. Ga saƙon da Musin ya kawo miki ɗazu kika mai da shi, ni na dawo da shi. Idan kin isa karki amfani da shi yadda ya dace, ki ga yadda za ta kaya mana ni da ke, tunda na fahimci cikin halayen da kika koyo kala daban-daban har da taurin kai ko? Good, ina son wannan sabon halin naki. Idan kin tashi gayyatar ki, kar ki sake ki kwaso min tarkacen yan maye ko tarkacen kazaman tsaffin samarinki. Daga haka ya dago yana shirin wucewa, zuciyarta ta ji iya wuya, ta Kasa daurewa, idan ba haka ba fa me za ka yi? Ta faɗa a tsiwace cikin fushi da fusata. Sai ya sake dawowa gaban ta ya tsaya ya dube ta na wasu mintuna, sannan ya saki murmushi. Ki aikata din sai ki ga sakamakon. Miƙewa tsaye ta yi tana masa kallon tara saura kwata, sannan ta ce da shi cikin salo na masifa da ke cin zuciyarta, baka isa ka saka ni abin da ban yi niyya ba, baka isa komai ba idan ma kana tunanin ka isa. Murmushi ya sake saki, wannan karan mai sauti, ya dan buga kafarsa sannan ya ce, ko a haka aka tsaya ai an ga irin tawa isar ko? Hukuncin da zan miki ba isa ta kawai zai nuna miki ba, izzar aure da izzar Anwar namiji ne. Namiji shine zai tsaya takara da abokan adawar shi ya kuma samu nasara, ba wanda zai wafta ko ya biyo ta bayan gida ba ko ya taka wani tsani don kaiwa wannan bigiran. Ka daina ɓata kanka lokaci wajen kiran kanka da namiji, ba namiji ba ne kai, sai dai mata maza. Idanunsa ya ƙura mata ƙir sanda take maganar cikin dakiya da rashin nuna tsoro, haka nan bil haƙi da gaske. Ganin ta kai aya sai ya soma takowa inda take tsaye, ta tsaya cak don ganin iya gudun ruwan shi. Sai dai har ya iso gab da ita bai daina takowa ba, hakan na nufin zai haɗe gab ɗin da ke tsakanin su kenan. Don haka ta soma ja baya ga zatanta zai tsaya, amma ina, bai bar ta ba sai da ya tabbatar ya haɗa bayanta da bango. Kafar shi da ke saye da takalmi saman ta kafar wanda tana iya jin zafi-zafi na tudun takalminsa da ya take mata kafa. Kusancin da ke tsakaninsu yayi yawa, tana iya ganin fuskarsa tarwai wadda kyau ya cika ta game da iya gyara. Idanunsa sai suka juye mata irin na Anwar ɗinta na wancan lokacin sak. Janye ƙwayar idanunta ta yi, gabanta na bugawa da sauri da sauri, tsoro da fargabar me zai yi mata na shigarta. Sai ta ga ya ɗaga hannu kamar yana shirin marinta. Ta runtse idanta da sauri tana wasafa me za ta masa ita bayan ya gama marin nata. Ji ta yi ya ja baya da sauri cikin kaushi ya ce, sai na saka ki kin yi nadamar lafazinki, tsautsayi kuma ya sa baki yadda na ce mikin ba. Daga haka ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Cikin hanzari ta ɗaga murya, idan ka isa ka tsaya mana ka dake ni ka ga yadda ake yin ta. Gab da zai fice ya wayo ya ce, ai ba a gidan sirif muke ba. Kalmar ta tsaya tana fassarawa, take wani abu ya cushe mata makoshi. Cikin ƙanƙanin lokaci hawaye ya ɓalle wa idanta, tana jin zafi a zuciyarta duk sanda ya wani lafazi da zai iya tana mata da abin da ta aikata a baya. Sulalewa ta yi ta zauna a wajen. Ba shakka ba a bari a kwashe duka. Shaye-shaye a shi wani tabo ne da tambarinsa bai barin jikin mai shi, ko da kowa ya manta ba a rasa burbushin shi. Ta jima a wajen tana jin ciwo kala-kala kafin ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ko kallon envelope ɗin ba su ishe ta ba bare ta ɗauka. A falo ta Zubaida ta ce ta tsaya ta duba ɗinkunan ta na biki wanda ita bata san an kai ba ma, dan ko kayan har yau bata kalla ba bare ta gane me take so a ciki har ta tunanin kaiwa ɗinki. Ba ta cikin yanayin da za ta iya zama cikinsa, saboda haka ta bawa Anti Zubaidan uzurin kanta na ciwo, za ta duba zuwa safiya. Da haka ta wuce ɗakinta. Washe gari sun fito da Anti Zubaida za ta koma gidan gyaran jiki, tana ta kumbure kumburenta da mita cikin ranta ne yadda aka takura mata ba gaira babu dalili. Faruk da ke sharar ɗakin da Uncle Hisham ya saka shi saboda zai yi baki ya fito da envelope ɗin yana miƙa Anti Zubaida. Anti, wannan a ɗakin na gansu kamar na Anti Shahida ne, dan jiya na gansu a hannun Uncle Anwar. Hannu ta sa ta karɓa sannan ta waiwaya tana duban Shahida. Me yasa kika bar sa ɗakin? Abin da kika yi daidai ne kenan? Sai ta langwaba kai, ita abin 10 da 20 komai ta yi bata daidai ba. Sai ta saka hannu kawai ta amsa suka wuce. Suna shiga mota ta kasa daurewa ta saki kuka tana kifa fuskar ta saman cinyarta. Anti Zubaida dai bata ce da ita komai ba, sai dai ta ɗora hannunta saman bayan Shahidan sai da ta yi kukanta na wani lokaci sannan Anti Zubaida ta ce mata, abubuwa da yawa da muke so muke kwallafa rai a gare su ba alkhairi ba ne gabawa. Ki yi ƙoƙarin rage wannan kaifin ƙiyayyar kamar yadda Annabi ya umarni, saboda kada ta juye miki zuwa soyayya mai zafi daga baya. Ki yi ta addu'a dai Allah ya sa abin da zai faru da ke ya zama shine mafi alkhairi a rayuwarki, duniyarki da lahirarki. Da ire-iren wannan nasihar suka isa wajen gyaran jikin. Anti Zubaidan ita ta karɓi envelope din ta buɗe ta ga abin da ke ciki, sai ta amsa ta ajiye tana jiran Hasina ta zo ta raba cikin yan uwa, dan Shahida a yanzu ba ta da wata kawa banda Zunnura da take Sokoto. Tunda abin ya faru gaba ɗaya ta cire kawa daga tsarin rayuwarta, sai dai gaisuwa kawai ta mutunci, saboda kad din bashi da wani yawa sosai, da alama dina ce da aka yi selectin iya adadin mutanen da za su shiga. Gaba ɗaya ta susuce cikin kwanakin ta fita hayyacinta, idan ka ganta sai ka ɗauka ba ita bace ba. Gashi daga momi har aban nata ba wanda ya sake bi ta kanta ko ya tanka mata dangane da hukuncin da ta yanke na ba za ta auri Anwar ba, bare ta faɗi abin da yake ranta ko za ta ji daɗi. Kullum kwanan duniya kamar ibada kuwa sai ta kira lambar Mima sau babu adadi, amma tana a kashe amsar kenan a kullum yaumin. Ko fita yanzu ba kasafai take ba. Kishin Anwar da sauran kwanakin da ya rage ya zama mallakin Shahida su take lissafi. Sanda ta ga kwanakin na karatuwa kuma ba ta da madafa koma koma, sai ta soma da na sani da nadama, tana tuhumar kanta, anya ko bata kuskure ba, anya bata aikata ba daidai ba. Da wannan tunanin ne a yau da ya rage kwanaki saura kwana 4 biki ta sake jan wayar ta tana gwada lambar Mima karo Na wajen 200 da wani abu. Kama a mafarki ta ji ta shiga, sai ta miƙe zumbur tana kaiwa da kawowa ita kaɗai tana faɗin, "Ki ɗaga Mima, ki ɗaga, ki ɗaga dan Allah." Gab da za ta katse ta ɗaga ɗin kuwa. "Ina kika shiga dan Allah? Ina kika tafi dan Allah? Duk inda kike ki dawo a yau. Lafiya?" "Ba lafiya ba Mima, na ce na fasa auren Anwar saboda zai aure ni ni da Shahida. Mima, kina ina? Ina buƙatar taimakon ki." "Shahida kuma?" Ta tambaya cikin mamaki. "Eh, ita dai, eh, ita dai." Wani malalacin murmushi Mima ta saki sannan ta ce, "To ai kin yi daidai da kika ce kin fasa, hukuncin ki shine daidai." "Kaman ya Mima? Ni fa ina ƙaunar Anwar, har yanzu ina jin soyayyarsa cikin raina, ina jin ba zan iya rabuwa da shi ba." Dan bata rai Mima tai sannan ta ce, "Duk da haka dole ki yi haƙuri, ai yanzu ba ki ba shiga gidan sai kin shirya, saboda haka ki ci gaba da walwalarki har zuwa sanda zan dawo. Kar ki damu, komai zai gyaru yadda kike so." "Ina cikin damuwa Mima, burina yanzu kawai shine na mallaki Anwar. Sai zuwa yaushe zaki dawo?" "A'a fa, aiki na kin san babu gaggawa sai biyan buƙata, saboda haka idan gaggawa kike kawai ki nemi wata mafitar ba ni ba. Shikenan, sai kin dawo. Yawwa, idan ba damuwa ki min transfer mana, ina da buƙatar wasu 'yan kuɗi." "Babu damuwa, kamar nawa kike da buƙatar?" 300,000 masu yi shine in je lauta. "Ok, account ɗina ya samu matsala, ba zai yi miki transfer ba, amma zan je banki na tura miki. Shikenan, sai na ji ki, karki wuce la'asar." Bakes. Daga haka suka aje wayoyin. Duk sai ta ji salama na shigarta, tamkar matsalar ta ma ta yanke kenan tunda suka yi magana da Mima. Sai dai kuma har yanzu zuciyarta cike take da kishin Anwar da tsanar Shahida da kuma jin babu daɗi duk sanda ta tuna kwanaki kalilan ya rage su zama ma'aurata. Amma idan ta tuna Mima, ta san cewar da ta dawo komai zai zo ƙarshe, dan so take kafin ita ta shiga gidan ta fara yin waje da Shahida. Kai tsaye ta sako ƙasa don zuwa kicin ta samu wani abu da za ta ci. Yunwar da ta tara wa kanta tsawon satuttuka sai yanzu take taso mata. A falo ta ga momin tata, sai ta bi Nafisan da kallo ba tare da ta ce mata komai ba har ta shige kicin din. Lokaci ɗaya ta faɗa ta rami. Yarinyar Allah ya zuba mata taurin kai da kafiya. Duk sun san tana son Anwar, amma ba yadda suka iya saboda ta nuna ba za ta aure shi ba. Sun fita jin zafin rabuwarsu saboda sun shaida nagartarsa, ba su da sauran abin yi bare su tursasa ta tunda ba su za su yi mata zaman auren ba. Sai da ta ci ta koshi sannan ta shiga ta wanka, ta yi yar kwalliya sama-sama, ta ɗauki mukullin motarta da kuɗaɗen momin ce ta bata ajiya, ta irga daidai yadda Mima take so ta fita bankin don ta tura mata. Fayil na ƙarshe ya ƙarasa duba ya rufe yana faɗin "Wash" game da miƙar da bayansa jikin mafarin kujerarsa da yake kai, yana cire agogon hannunsa game da ajiye shi gefe. Duban Musin yayi, "Ina jinka." Ba tare da ya ce komai ba ya ciro wata 'yar guntuwar takarda ya tura gaban Anwar ɗin, sannan ya ajiye wata a tsakiyar su wadda ya tura masan ya ɗauka yana dubawa. Sai da ya gama karantawa sannan ya kalli Musin alamun yana son ƙarin bayani. "List na kuɗin ɗinkin kayan angwancin ka ne, ba zan biya wannan ba, kai zaka biya." Ƙaramin murmushi ya saki. Gaba ɗaya Musin ɗin ya hana kanshi sakat kamar shi zai auren. Hatta shi kansa sabbin kayan da ya ɗinka saboda auren suna da yawa. "Ni malam dama ban ce maka ina buƙatar sabon kaya ba, saboda haka kayi sadaka." Shi ma murmushin ya saki yana hararar shi. "Baka isa ka saka ni sadakar da babu niyya ba, na dai ranta maka kuma zaka biya." Dariya dan saki yana ɗaukar ruwan da Musin ɗin ya zuba bai sha ba, ya soma sha a hankali. Daidai ya san da Musin ya sake tura masa ɗaya takardar da ya ajiye a tsakiyar su. Aje ruwan da yake sha yayi yana sake duban ta. "Oh God, Musin, wai kana nufin da gaske dinner za ku yi?" A kaikaice ya kalle shi. "Au, kai da kana nufin an buga katin ne kawai saboda burga ko wani abu ne? Dinner ne, na gama tsara komai, ka duba gashi nan ka gani, ka saka mana sunayen ƙawayen amarya." Aje takardar yayi yana furzar da iska daga bakinsa. "Sai ka je ka tambaye ta ai, ni kan ban sani ba. Ina zaman zama na lafiyar Allah, zaka tayar min da zaune tsaye ka tsira haɗa dinner? Aikin banza, aikin wofi, ƙaryar banza. Ina cewa duka kwanakin nan saboda auren nan gaba ɗaya ka canza, walwalarka da fara'arka, duk wanda ka gani bakinka har ƙiya yake." Tilas Muhsin ɗin ya sanya shi sakin dariya da bai shirya ba. "Baka san dawar garin ba Muhsin, ka san auren dole?" Ya tambaye shi bayan fara'a fuskarsa ta ragu. "Kwarai kuwa, to shi zan makaina." Dariya sosai Muhsin ya fashe da ita yana kallon sa. Ga yawo ƙaramin yaro da bai san abin da yake ba. "Wai ma dan Allah ka gaya min me ya haɗa ka haka da Shahida, Shahidan da a baya duk duniya baka da kamarta?" "Tsarin Allah ne," ya bashi amsa ba tare da ya dube shi ba. Fuskarsa na bayyana akwai raɗaɗi da ciwon da ke cikin zuciyarsa. Sai Muhsin ya shiru yana ɗan karantarsa kafin daga bisani ya ce, "Duk abin da za ka yi ka bi shi a hankali Anwar, ba duka zato ne yake zama gaskiya ba. Ɗaukan hukunci cikin zafi yana haifar da dana sani. Ka ɗauki komai da sassauci, kar ka yarda ka tsaurara da yawa, dan tsauri bai haifar da komai sai cakuɗewar lamura da rashin samun gyara ko ci gaba." Bai ce komai ba ya miƙe yana rufe sauran takardun gaban shi, sannan ya nufi toilet da ke cikin ofis ɗin. Duk wani abu da ke faruwa ganinsa take tamkar mafarki ne ba wai gaske ba. Tuni ta sare ta ci gaba da zuba sauratar Allah idanu kawai. Cikin kwanaki 2 da suka biyo baya, idan Anti Zubaida ya soma samun baki, Biki komai tana yin sa ne kan tsari da shirin Anti Zubaida. Saura kwana 2 a fara biki aka je aka yi mata jeranta, sanda su Hasina suka dawo suna haiba kyan gidan, tsarinsa da kyansa, ita dai nata ido ne da kunne. Shiri suke wa bikin sosai ta kowane fanni, ba ga gidansu ba, ba ga gidan Anti Zubaida ba, ba daga Katsina ba, kamar dama kowane jiran lokacin auren nata yake. Hakan baya rasa nasaba da yadda take mutum mai kirki ga kowa. Sannan hankali kuzarinta ya dinga raguwa, karsashinta ya dinga raguwa, bata sake sallama ba sai ana ya gobe ɗaurin aure. Sai ana ya gobe za a fara gudanar da bikin sanda ta dawo daga ƙunshi. Wani irin ƙunshi ne da aka shimfiɗa hannu da kafarta, kai ka ce zane ne saboda kyau da haɗuwarsa. Gaba ɗayanta ta canza, duk wanda ya kalle ta sai ya kuma gyaran kuma ya haɗu da kwarjinin amarci, sai ta zama kamar wata zara cikin wata, duk da yadda take fama da rashin kuzari da walwala.
Ranar da za a yi kamu da wuri Anti Zubaida ta sa ta koma don a ƙarasa gyaran jiki na ƙarshe. Ita da Hasina da wata cousin ɗinta suka je. Daga can suka biya gidansu saboda Dada da ta sauka a can ta ce tana son ganin ta. Gidan nasu ma baki ne ko ta ina, kasancewar wannan shine karo na farko da umman ta za ta aurar da ɗiya. Tun daga soro aka soma sakin mata guda, wanda hakan ya sa ta ji kanta ya sara, ta ɗan tsuke fuska suka wuce ciki. Arba suka samu Dadan, duk da tsufanta ita ma, amma sai da ta lallaba jallalle wanda ya mata kyau. Tana zaune cikin matan 'ya'yanta da jikokinta. Shahida da Hasina suka shiga guri ɗaya ta samu ta zauna don ba za ta iya mai da tsokanar da ake mata ba da kiranta amarya da ake faman yi. Tana jin su har suka yi suka gama suka ƙyale ta da ɗaya da ɗaya, kowa ya fice ya bar ta a rumfar daga ita sai Dadan. Ta dube ta sosai game da gyara zamanta tana kallonta. Abin da yasa na ce a turo min ke tun yanzu saboda ba da tabbas ɗin za mu sake zama kamar haka idan kuka fara waɗannan bidiyoyin naku. Baki Shahida ta taɓe, suwaye a gaba idan ba goshi ba da za ta ce haka? Duk ba su suka tada auren ba, suka tayar da zaune tsaye sosai. Dada ta zama cikin serious ta soma magana tana duban Shahida. Kafin rasuwar mahaifinki, Allah shine shaida cewa ya baki tarbiyya bakin gwargwado, ya baki duka kulawar da ta dace. Hakan nan mahaifiyarki ita ma ta baki tata tarbiyyar bakin gwargwado. Abin da nake son cewa shine ki bar gani ko kar ki duba cewa Anwar mun lankwasa ki ne kan dole ki aure shi, ba ruwan Allah da wannan. Yin biyayya ya zame miki wajibi. Idan ya ce ki yi, dole ki yi, dole ki bari idan ya ce ki bari. Sannan dukkanin haƙƙinsa ya rataya a wuyanki, babu fashi. Ruwanki ne ki je ki masa tsiya, ruwanki ne ki kyautata. Ko ma me kika yi, abin da za a so ma faɗa shine tarbiyyar gidanku ce ta uwa da uba kenan. Idan kin so ki ja musu yabo, idan kuma kin so ki ja musu zagi. Ki yi biyayya wa mijinki sau da ƙafa. Ina yi bari na bari, Anwar ya riga ya zama mijinki, alƙawarin Allah ne wannan da ya cika shi. A fakaice ta sake taɓa baki sannan ta miƙe tsam tana cewa, to, na gode. Ta soma yin gaba za ta fice daga falon. A tsakar gida ta samu Hasina tana tsakiyar mutane suna kwasar chapter. Da hannu kawai ta yi mata inkiya ta fice. Hasinan ta tashi ta bi ta bayan ta yi wasu Umma sallama. Karfe 4 na yammaci a harabar gidan Antu Usaina motoci ya cika ya tumbatsa da jama'a, wanda Shahida da ke zaune cikin ɗakin ta Antu Usaina ta kasa ta tsare mai kwalliya na mata take jin surutun jama'a da hayaniyar su har tsakiyar kanta. Babban haraban gida ne wanda aka ƙawata da decoration mai kyau da tsari wanda ya dace da suturar da amarya za ta saka. Ko ta ina mutane ne, dangin Shahidan na uwa da na uba, manya da yara da 'yan mata. Wajen a tsare yake duk da yawan mutanen da suka halarci kamun. Anti Zubaida ita ke riƙe da ita har mazauninta inda aka tanada saboda ita. Bata bar ta ba sai da ta duka ta mata gargaɗin kar ta sake ta bata musu taro ta hanyar yin wani abu na daban. Hakanan cikin mayafinta da aka lulluɓe ta har saman kanta ta dinga haɗiyar wani abu mai tauri a magogaranta, ta dinga kokowar mai da kukanta. Duk wanda ya zo a haka zai mata liƙi ya wuce. Ta ƙi ta ɗaga kai ma bare ta tantance su waye a wajen. A haka har lokacin su makamu yayi, tana jin sanda dangin mahaifiyarta da na mahaifinta suka iso inda take zaune. Aka buƙaci dangin ango su matso, ga turaren da za a yi wa amarya kamu da shi, inji angonta. Ta ji wata murya wadda kamar ta santa tana faɗa. Aka saki dariya gaba ɗaya. Wata mai azabar murya ta rangaɗa guda wadda Shahida ta ji kaman ana sakatar kwakwalwarta. Ta rinsa idonta, hawayen da take ɓoyewa suka gaza rukuwa sai suka silalo suka zubo har saman tafin hannunta da ke ajiye a saman cinyarta. Feshin farko na turaren da aka mata gaban ta yi mummunar faɗuwa. Tabbas wannan kamshin Anwar ne, turarensa ne. Sake runtse idanunta ta yi tana jin raɗaɗi a zuciyarta.
Shin me yasa kowa ya kasa fahimtar ta ne? Ba sa ganewa ne? Me yasa kullum kwanan duniya suke jawo abin da zai sake kusanta ta da shi ne? A haka har aka ƙare feshe ta, aka yi addu'a, sannan aka ci gaba da saka kiɗan ƙwarya. Dangin ango suka buƙaci mata liƙi, haka Anti Zubaida ta zo ta ɗaga ta, amma ba tare da ta buɗe mata fuska ba suka shiga mata liƙi. Kowa sai da ya tsaya ya kalle su ya ƙara. Karfe 11:30 na daren ranar, bayan taron kamo ya watse, tana tsaye gaban windo ɗin ɗakinta da ke buɗe, iska na shigowa sosai mai sanyi na alamun dare ya soma nisa. Iskar da ke shigowa cakuɗe take da turaren da aka yi mata barin sa ɗazu a jikinta, wanda duk da wankan da ta yi kusan aikin banza ne, kamshin bai rabu da jikinta ba. Kusan a yanzu ba wannan ne ya dame ta ba. Sakon Anti Zubaida da ta gaya mata kafin shigowar ta ɗakin shine babban abin da ya hana ta sukuni yanzu: dinner da za a yi gobe tsakanin ango da amarya da abokansu. Ta yaya za ta zauna bigire ɗaya da Anwar ɗin a matsayin amarya da ango? Yadda Anti Zubaida ta tsime take ja mata kunne kan goban, ta tabbatar ko me ta yi a laifi yake. Ranta ɓace yake sosai, ga mari ga tsinka jaka. Ita kan me Anwar zai ce da ita? Ya jima da rusa duka wani farin ciki nata, yanzu gashi ya sake dawowa ya sa hannu ya tankwaɓe wanda ya saura. Ba ta da wata mafita, gashi ta gaji da tsayuwar. Saboda haka ta saki labulen ta dawo cikin ɗakin, wanda su uku ne duka duka a ciki, dan ta ce ba za ta kwana da kowa ba. Tsallake su ta yi wanda tuni sun fara barci, ta shiga ban ɗaki ta ɗaura alwala, sannan ta dawo ta kwanta tana fatan bacci ya ɗauke ta. Duk da ta so ta taushi kanta da kuma ƙwararawa kanta gwiwa don ta fita, ga motoci huɗu na Anwar da ke jiranta a ƙofar gidan, haka ya ci tura. A ɗakin baƙi na Uncle Hisham da ke dab da ƙofar fita ta shiga ta zauna. Ran Hasina ya ɓaci, ita hankalinta ya tashi na kada ta ba da su. Ga Zanura ta yi gaba tuna a motar mai gidanta da ya ce bai yarda ta hau motar kowa bare ta mata magana ko Shahidin za ta ji maganar ta. Irin kuɗaɗen da aka kashe mata kawai a ranar don ta fito ba kaɗan ba ne. Ta kuwa fita ɗin ta yi kyau, irin amaryar da duk wanda ya kalle ta sau ɗaya sai ya mai da kanshi ya mata duban na biyu. Gashi daga wanda ya dace Hasinan ta yi magana kan ya sa Shahidan ta fito sun yi gaba, kusan su suka rage kawai. Ba ta da wata dabara, dole daga ƙarshe ta fita ta shaida Musin da suke zaman jiran fitowarsu. Kai ya jinjina kawai, sannan ya juya ya nufa ɗaya daga cikin motocin da tafi kowace kyau da girma. Buɗe gidan baya ya shiga, inda a nan Anwar ke hakimce. Cikin ɗan ɓacin rai ya ce, "Wai zaman me muke, Musin? Haka kawai ka kawo ni cikin mota ka aje bayan ka san ina da abin yi da yawa? Ka saurara, wayar ka za ka ɗauka ka kira mana amarya ka lallaɓa ta ta taimaka ta fito." Cikin rashin gane me yake nufi ya ce, "Kamar yaya?" Hirarsa Musin ya ɗaga, "Eh to, ƙila sarautar tasu ce ta motsa, tana ciki ta ƙi fitowa." Ɗan jim yayi na wani lokaci sannan ya saki wani tsaki da ƙarfi. "Ko ma me ya kai ka ja mutane wallahi." Ya ƙarasa faɗa yana kokawar cire babbar rigar shaddar da ke jikinsa wadda ta ci aiki ta yi bala'in yi masa kyau. Ko ba a faɗa maka ba kana kallon shi kaga ango. A'a, me na cire babbar rigar kamar mai shirin dambe? Sai da ya buɗe murfin motar ya saka kafar shi ɗaya a waje sannan ya ce, "Dan ban zan yi." Ya ƙarasa fita yana rufe murfin motar, yana jin Muhsin ɗin na cewa, "Ni fa kiranta na ce ka yi a waya ka fiddo ta fa, ba wani abu ba." Ko kallonsa bai ba ya wuce abinsa. Duka 'yan matan da ke tsatsaye suna jiran fitowar amarya don su wuce ɗakin taron sai da ya ja hankalinsu, kowace idanunta bisa kanshi, ba wadda bai burge ba cikinsu. A hankali ya ci gaba da takunsa har ya shiga gidan, ya nufi ɗakin bakin, kai tsaye ya tura ƙofar.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.